أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraren mu, muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, ya Allah Ubangiji ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, dan darajar Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin jalabi mai kyau kuma mai rai. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan sirrin kuma kana amfani da shi, Allah Ubangiji zai buɗe maka hanyar samun arziki, hanyar samun kuɗi, kuma za ka dinga samu in dai sana'a kake, za ka ga a cikin harkokin sana'arka sai ka ga ka samu ci gaba sosai. Mutane za su dinga zuwa suna ta siyayya a gurinka. Kuma haka ma ko aiki kwangila kake, za ka samu jalabi daga mutane da dama. Kuma haka ma in dai sana'a hannu kake, shi ma haka. Jama'a, wannan sirrin ba ƙaramin sirri ba ne, sirri ne mai ƙarfin gaske. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan sirri mai albarka, za ka gode wa Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, da Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. Kuma a yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Za ka je ka tsotsoko bishiya gamji. Idan ka je, za ka tsatsaka shi daga gabas, kuma za ka koma yamma ka kara tsatsaka. Haka ma za ka yi a kudu, kuma za ka tsatsake arewa. Idan ka gama tsatsake wajaje guda hudun nan, sai ka zo ka shanya shi. Idan ya bushe, sai a sami, akwai wani ganyen ana ce ma kafin malam. Idan aka samu wannan ganyen kafin malam, sai a haɗa shi da wannan abin, wannan ganjin da aka tsatsaka, sai a haɗa su, sai a dake su sosai. A dake su, idan aka dake su sun daku sosai, sannan sai a sami Bintu Sudan mai hijabi. A sami Bintu Sudan mai hijabi, sai a zuba a ciki. Idan aka zuba a ciki, sai a cakuɗa su. Shikenan, maganin jalabi ya haɗu. Sai a ringa hayaki da shi da safe, ana hayaki da shi. Insha Allah, in dai da baka ciniki, idan ka fara yin wannan, ka fara amfani da wannan aikin, insha Allah za ka dawo kana ciniki. Saboda akwai waɗanda za a ce wai kawai da suka je kasuwa kawai bacci suke ta kama tun da safe. Insha Allah ka je ka jarraba wannan maganin, wannan sirri na wannan jalabi, insha Allah za ka gode wa Allah. Wannan ba shi da yawa, amma sai ƙarfin gaske. Jama'a, a yi ƙoƙari a aikata wannan sirrin. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Duk wani bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ya biya mana. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko ba fahimta ba game da wannan sirrin, za a iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko a tura mana saƙo a kan WhatsApp number ɗinmu. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, da Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. Kuma a yi mana liking, a yi mana sharing dan mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya karɓa mana dukkanin abin da muke ta aikatawa na asirare. Ya Allah, ka sa mana istijaba a ciki dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.